Mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Ungogo, Alhaji Biniya Adamu Musa Bacirawa, ga ma a gurin raba kayan tallafi da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo ƙaramar hukumar Ungogo. Shi me za ka iya cewa?
To, alhamdulillah, dole mai godiya ga Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya mana baiwa ta girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Domin al'ummar jihar Kano sun zaɓe shi a bisa waɗannan dalilai, kuma alhamdulillah aka zaɓe shi, ya zo yake yin abin da yi wa mutane alƙawari, shine jin kan marayu da masu ƙaramin ƙarfi da aikace-aikace na al'umma gaba ɗaya a wannan jiha tamu. A cikin kwana 100 nan, gaskiya ni a rayuwata ban taɓa ganin gwamnati wadda ta yi abubuwa wanda suka taɓa talaka kai tsaye ba irin ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Wannan kuma ya samu asali ne daga zama da koyo da ya daga wajen mai girma jagoran Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, na yadda duk inda ya motsa ya za a yi taimaki talaka yake yi. Wannan abin gaskiya dama mun zata, alhamdulillah, kuma yau gashi ya tabbata. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yadda ya sahale ya taimaki kowace ƙaramar hukuma da kayan abinci sama da na mutum 5,000. Wannan abin ba ƙarama abin, ni ban taɓa ganin irin wannan a rayuwata da nake a Najeriya gaba ɗaya. Gaskiya dole mai alfahari da wannan, kuma mu gode masa, mai masa addu'a ya zama Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya riko da hannayensa, ya ba shi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Gaskiya wannan abin yau ni ban san iya adadin farin cikin da zan yi ba a matsayina na shugaban jam'iyya.
To, ga shi dai kwamishinan ilimi lafiya shine wakilci mai girma gwamna. Wani irin godiya za ka yi masa da shi da 'yan kwamitin da suka rako shi, musamman da ya tsaya tsayin daka? Daga nan na iya hango shi, gashi can ya tsaya ana rabon abincin nan lafiya, kuma kamar yadda muke ganin Allah yadda za a samu nasara. Wani irin godiya za ka yi masa?
To, alhamdulillah, gaskiya zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ga dukkanin shugabanninmu, jagororinmu na Kwankwasiya a da suke wannan jiha wajen irin wannan gudunmuwa da suke bayarwa babu dare babu rana. Duk a sanda aka nemi mutum ya je ba da gudunmuwa da za a taimaki al'umma, za ga duk irin matsayin da ke da shi zai ajiye ya je ya tabbatar da cewa wannan abin da aka tura shi ya aiwatar da shi. Domin shi mai girma gwamna kansa bai zauna ba, yau yana wancan asibiti, gobe yana wancan makaranta, jibi yana wancan gari, yana duba matsalolin al'umma. Kuma alhamdulillah, duk inda ya je ga wata matsala, take ke ba da umarni a ɗauki mataki don shawo kan wannan matsala. Wannan dama ba wani abin mamaki ba ne a gurin shugabanninmu na Kwankwasiya cewa a zo yau gashi a rana a tsaye, kamar yadda kowa ya zo haka ya tsaya yake ganin abubuwan da suke wakana a wannan karamar hukuma. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu shugabanni a wannan karamar hukuma ta Ungogo kuma masu jajircewa da dagewa da san ai daidai. Wannan abun an fitar da mutanen karamar hukumar Ungogo duniya, alhamdulillah.
Masha Allah, mai girma cewa muna godiya, Allah ya saka da alheri.